Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Extra Moral Lesson Kauru da ke YouTube, domin ci gaba da gabatar muku da ƙayatattun darussa masu domin farfaɗo da darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language, wato ajin koyon karatun Turanci a sauwaƙe, ana yin shi ne domin ganin cewa wanda suka iya karatun Hausa ba su iya karatun Turanci ba, to wannan zai zama wannan tasha ta zama musu ainihin ko in ce wannan tsari ya zama musu tsari ne mai sauƙi ta inda ake bin su sau da ƙafa domin amfani da saninsu na baya, ma'ana fahimtar karatun Hausansu, domin a nuna musu inda za su iya karatun Turanci a sauwaƙe cikin sauƙi. To yanzu a wannan aji na koyon karatun Turanci a sauwaƙe, wato How to Read in English Language in a Simple Way. How to read in English, how to read in English language in a simple way, in a simple way. Class 2, lesson 31. Class 2, lesson 31. Idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi, a darasi na 30, mun yi sentences ne game da yadda muke samun su IR, ER, AR, A a matsayin ya a kalmomin Turanci, inda suke ɓullowa a matsayin ya a kalmomin Turanci. To yau za mu je ainihin wani tsari inda wasu abubuwa sukan ɓullo a ƙarshen kalmomin Turanci inda suke ba masu koyon karanta kalmomin Turanci wahala. Waɗannan abubuwa kuwa su ne za mu gan su da daki-daki insha Allahu, kuma za mu rubuta kalmomi da suka shafe su domin ganin cewa ainihin masu koyo sun fahimce su cikin sauƙi. Abubuwan kuwa su ne sun haɗa da aka na farko, wato nan muna number 46 a tsarin tafiyan karatun. Number 46, wato BLE, BLE. Idan mai koyo ga BLE a ƙarshen kalmar Turanci, tana ba da sautin bul. Mai koyo kada ji komi wanda iya karatun Hausa, in dai ka ga BLE, kar ta baka wani wahala, tana ba da sautin bul ne. Idan ka kalla da kyau, za ka ga BLE, to zai sautin bul zai bayar. Za mu samu kalmomi kamar haka. Na farko muna da, yanzu nan ko ban karanta ba ma, idan mai koyo fahimci bayanin da na yi yanzu, to insha Allah a sauwaƙe zai karanta. Na san zai ce table, table. To yanzu za mu je na gaba, muna da cable, cable, sai tangible. Sai kalma na gaba muna da sociable, sociable. Idan mai koyo yana kallo ko mai sauraro zai ga ga sunan bulbul ɗin sun ɓullo a ƙarshe. Sociable. To daga nan sai kalma able, able. To daga nan sai wata kalma ana ce mata unable, unable. Daga nan sai communicable, communicable. Daga nan sai understandable, understandable.
Nan sai countable. Countable. Daga nan za mu iya samun wata kalma, reasonable. Reasonable. Sai portable. Portable. Za mu iya samun comfortable. Comfortable. Idan mai sauraro ya kalla da kyau, zai ga irin yadda wayannan bul, wato BLE, suka ɓuɓɓullo a ƙarshen kalma, suka ba da sautin da nake bayani a kai, wato bul, kamar yadda nake underline ɗinsu, ma'ana nake jan layi a ƙarƙashin su saboda mai koyo ya saurin fahimtar cewa da su muke magana. Bari karanta kafin mu je namba na gaba. BLE mai sautin bul. Kafin fara in karanta su gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa. Muhimmiyar sanarwa kuwa ita ce, idan kai ka saba bibiya na a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Kauru da ke YouTube, ko kuma yau ko kuma yanzu ne kai ka fara haɗuwa ma da bidiyon, to ina tallata muku wato wata tasha a wani aji mai kyau shi ma mai albarka, wato aji a WhatsApp. Wannan aji ba wai a group bane ma, kusan zan iya ce ana ma kowa karatun shi ne, saboda kowa da irin matakin fahimtar karatun shi a ainihin a kwakwalwan shi, ko in ce a makarantunmu kuma daban-daban, a yadda kuma muke a rayuwa. Idan aka ce za a yi a group, a tsarin wani zai yi tunanin cewa na group kamar kila ake yi, a ba ma a group ba ne. Tsari ne wanda yake ya fi muku wahala ga malami kuma ya fi daɗi ga ɗalibi. Dalilin sa ce haka shine kowa ana karantar da shi ne yanayin yadda fahimtar shi yake. Yadda abin yake shine, akwai azuzuwa guda uku. Akwai ajin koyar da karatun Hausa, idan baka iya ba za a iya faro maka tun daga A, in Allah ya so da har akai matsayin da za ka iya gina kalmomi, har akai matsayin za ka iya karanta labarin Hausa. Bayan nan kuma akwai aji na biyu. Aji na biyu shine ga wanda ya iya karatun Hausa yadda ya kamata, to akwai aji na biyu, ajin koyar da karatun Turanci a sauwaƙe, wato wannan ajin kenan da muke ciki yau yanzu ma. Bayan nan akwai aji na uku. Aji ne wanda yake idan ka iya karatun Hausa, ka iya karatun Turanci, ka baka da matsala, to akwai aji na uku, ajin da za a koya maka gina magana da Turanci a sauwaƙe. So da haka ga duk mai sha'awa zai ga lamban waya na da nakan ɗora a ƙasan bidiyo ɗin. A ƙasan kowane bidiyo zai ga lamba na, zai iya ɗauka ya kira ni, ya tambaye ni, ya ji ya ake tafiyar da abun. A tsarin kana yin registration, in Allah ya yarda za a fara maka karatu ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan nan ma akwai ajin koyon karatun Ƙur'ani a sauwaƙe shi ma ga duk mai sha'awa wanda bai iya karatun boko, bai iya karatun Ƙur'ani ba ko karatun Arabi, to in Allah ya sa yadda za a bi shi sau da ƙafa ya iya karatun Ƙur'anin shi a sauwaƙe in Allah ya sa yadda. To sai na ji ku in Allah ya sa yadda. To yanzu za mu ci gaba da darasi. Yadda abin yake shine BLE mai sautin bul aka ce. Nan muna da table, cable, tangible, sociable, able, unable, communicable, understandable, countable, reasonable, portable, comfortable. To da fata an fahimci wannan. To yanzu za mu je lamba na gaba mu ga menene kuma za a tattauna a kai. Abin da ke tafiya shine number 47. Yanzu za mu je number 47. Number 47 shine za mu ga TLE. TLE mai sautin TLE mai sautin tul. A turance idan ka ga TLE a ƙarshen kalmar Turanci, a wannan TLE da a ƙarshen kalmar Turanci, to za ta baka sautin tul. To za mu ga kalmomi kamar haka. Na farko muna da little, shi mai T biyu ne ma nan. Little kalman farko. Sai kalma ta biyu muna da kettle. Kettle.
Kalma ta uku muna da settle, sai gentle, gentle, sai dismantle, sai wannan kalman kettle. Idan mai sauraro ya kalla wannan, zai ga shi ma abu ne mai sauƙi, saboda su wayannan TLE ɗin masu koyon karatun Turanci yana ba su wahala. Yayin da sun gansu sai su rasa me za su ce musu. To ga shi dai abu ya fito a bayyane a cikin sauƙi. TLE zai baka sautin tul. Kalmar farko muna da little, little, kettle, kettle, settle, gentle, dismantle, kettle. To da fata an gane wayannan. To yanzu za mu je ainihin a shi kuma lamba na gaba domin masu bibiya ta ko masu koyo su fahimce su da kyau, su ga yadda za su karanta su idan su ɓullo a kalman Turanci. Shi kuma shine number 48. Number 48 shine PLE, PLE mai sautin full. Gashi nan a rubuce, mai sautin full. Idan ka ga PLE a ƙarshen kalmar Turanci, to kar ka ji komai, in Allah ya data baka sautin full. To za mu ga kalmomi kamar haka. Na farko muna da simple. To ga full ɗin nan ya ɓullo, simple. Sai muna da kalma ta gaba, muna da example, example, example. Sai sample, sample. Sai kalma ta gaba muna da apple, apple. Sai couple, couple. Sai muna da kuma ample. Bari maimaita saboda mai koyo ya kalle su da kyau, ya gane su da kyau. PLE number 48, PLE mai sautin full: simple, example, sample, apple, couple, ample. To da fatan an fahimci wayannan a karatuttuka da kyau yadda ya kamata a tsarin yadda suke ɓullowa a kalmomin Turanci. Yawwa, to yanzu za mu maimaita kafin mu karkare ko mu kammala wannan a darasi na yau. Amma kafin mu maimaita ko mu maimaita tare da ɗalibai na, bari sake ainihin tallata muku wannan muhimmiyar sanarwa domin ku ji da kyau. Ga masu wanda suka saba bibiya ta a wannan aji ko wannan tasha mai albarka na Arewa Sabuwar Lesson Kauru da ke YouTube, domin a farfaɗo darajar ilimin mu a duk inda muke, shine akwai aji, wani sabon aji, ko in ce wani aji mai albarka da muke karantarwa na WhatsApp. Wannan aji ya kasance kamar gani ga ka, kana yi ina ji, ko kuma ina maka jarabawa ina turo maka, kana ainihin bani ansa. In baka yi daidai ba in sa ka a hanya, in baka yi karatu da kyau ba in gyara maka inda zaka karanta shi inda ya dace. To haka a ainihin karatun yake tafiya. To da fatan an gane. A yadda abin yake shine akwai azuzuwa ne guda uku, ko in ce huɗu ma. Akwai ajin koyar da karatun Hausa ga wanda bai iya ba, akwai kuma ajin koyar da karatun Turanci ga wanda ya iya karatun Hausa yadda ya kamata, akwai kuma ajin koyar da gina magana da Turanci, wato aji na uku, ga wanda ya iya karatun Turanci yadda ya kamata. Kuma dukansu ana karantarwa ne a sauwaƙe ba tare da wani wahala ba. To idan mutum yana sha'awa, ga lamban wayata nan, kuma Zai gani an ɗora a ƙasan bidiyo ɗin, nakan rubuta shi a ƙasan bidiyo ɗin. Namban kuwa ita ce 090 39 67 65 66 domin neman ƙarin bayani kenan. Kuma za ka ga lamban wayan ma a ƙasan bidiyo ɗin. Ga duk wanda yake neman ƙarin bayani, zai iya kira na ya ji yadda ake yin abin. Kuma yadda ake abin shine kana yin registration, nan take za mu fara karatu ba tare da ɓata lokaci ba, in Allah ya so yadda. Kuma a karatu akai akai ake yi ba tare da wani ainihin jidali ko wani wahala ba. Allah ya mana agaji, sai na ji ku. To yanzu za mu maimaita ainihin wannan darasi na yau kafin mu ainihin kammala. A wannan aji, kamar yadda yau muka yi number 46, mun yi BLE. In ya bullo a ƙarshen kalmar Turanci, muka ce zai ba mu sautin bull. Muka samu table, cable, tangible, sociable, able, unable, communicable, understandable, countable. Sai muka zo number 47, mu samu TLE. Shi ma yakan bullo a ƙarshen kalmar Turanci, yana ba mu sautin tul. Kalmar farko muna da little, kettle, settle, gentle, dismantle, kettle. Sai muka je number 48, PLE. Idan ka gan shi a ƙarshen kalmar Turanci, yana ba da sautin pull. Muna da simple, example, sample, apple, couple, ample. To da fatan masu bibiya ta a wannan tasha mai albarka, kuma a wannan aji mai albarka na How to Read in English Language in a Simple Way, Class 2, Lesson 31, sun fahimci irin yadda wannan darasi na yau ya kammala. Da fatan za a bibiya, a yi ƙoƙari a fahimta yadda ya kamata. A har kullum dai ina sanar da masu sauraro a yi ƙoƙari a ci gaba da bibiyan mu, a yi ci gaba da yi mana subscribing, a danna mana liking, a yi comment da dai sauransu, domin ci gaba da ainihin samar muku da ƙayatattun darussa a wannan ainihin tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru. Kuma da zarar ka yi subscribing, to da zarar mun ɗora sabon darasi, YouTube za su yi ƙoƙarin sanar da kai cewa lalle mun ɗora sabon darasi ba tare da ɓata lokaci ba. To da fatan za a ci gaba da bibiya ana amfana a har kullum. Kuma a ƙarshe ina mika godiya ta ga ainihin masu bibiya na a wannan tasha mai albarka na Arewa Extramural Lesson Kauru da ke YouTube, domin irin yadda suke amfana kuma suna jin daɗi, kuma suna min godiya, suna min addu'a da fatan alkhairi a kowane lokaci. Ina jin daɗin wannan abu. Allah ya saka muku kuma da alkhairi. Ina godiya sosai da irin addu'o'i da fatan alkhairi da ake min. Allah ya ba da lada kowa, Allah ya biya mashi bukatun shi na alkhairi, Allah ya mana agaji. Kuma wannan darasi a yau zai tsaya, sai in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan Allah ya sanya mu wannan darasi albarka. A har kullum naku Ashiru Umar, sai mun haɗu a darasi na gaba insha Allah. Na gode.